Muhammadu, da sunan gwamnati in kawo muku ta'aziyya. Lalle jiya kun fuskanci yanayi mai maras kyau. Kun fuskanci rana ta zulumi. Labarin da muka ji ya tada mu hankali ainan. Mun yi baƙin ciki, mun ji takaici, ba mu ji daɗi ba ko kaɗan, saboda wannan abun ko a ƙasan kafirai aka yi shi, za a yi ajabi da shi, barantana a ƙasar musulmi. Mutum guda 20 suka rasa rayunsu, suka rasu. Wajibi ne mu zo mu muku ta'aziyya, mu taya ku cikin halin nan na zulumi. Kuma mu yi magana da ku jama'a, 'yan uwa mutanen Bangi. Wannan abin na ce muku bai da daɗi. Wanda suka rigaye ni magana sun ce muku ba mutum 20 ba ko bisa 20, in ma awaki ne mutum ya tashi ya kashe su ba bisa hanya ba, ko akuya in za ka kashe ta, addininmu na Musulunci ya gwada hanya yanda za ka yi mu'amalar. Akwai hanya ta yanka bisa, saboda ita marai ce, amma mutum bai kamata ba ɗan uwan shi ya kashe shi. Barantana a yi abin da aka yi jiya, wannan ta'asar ta a iske yara cikin gida, a buɗe fudi daga sama, a zubar da esansi, a cinna wuta, ana ji suna kuka, har gidan ya ritsa, wuta ta cinye su. Musulmi suka yi haddasa wannan abun, kuma ba sa kumiya, suna Allahu Akbar. Ƙarya suke, ƙarya ce suke. Wa'annan ba mutanen Allahu Akbar ba ne, mutanen shaiɗani ne, ba mutanen Allah ne ba, ba mutanen annabi ne ba. To na zo da sunan shugaban ƙasa in ce muku, mun yi Allah wadai da wannan abun da ya wakana. Mun yi Allah wadai da shi, mun sake yin Allah wadai da shi, kuma har gobe za mu yi Allah wadai da shi. Babu hujja ko guda hal abada na mutum ya kashe ɗan uwan shi. Barantana yaro ƙarami bai ci bai sha ba, bai san abin da ake ciki ba, ka iske ka cinna wuta, ka sa esansi domin ka tabbata ya mutu. Wannan abun haramu ne. Wannan abun Allah ya la'anta shi. Wannan abun ba mu yarda da shi ba. Kuma wanda suka yi wannan aikin, wallahi za su yi nadama. Banda abin da Allah zai musu ranar ƙiyama. Wannan wuta ce suka sa mutane, suka sa yara, suka sa mata. Wallahi wutan da za ta cinye su a can, za su gan ba ta yi kama da wannan wutan ba. Rayuwan wa'annan yaran, wa'annan matan ƙanana da aka hana musu su rayu, suna da Allah kuma zai saka musu. A can gobe ranar ƙiyama zai saka musu. Amma akwai gwamnati, muna nan, mu ma nan duniya za mu saka musu. Wa'anda jiya suka yi wannan aika-aikar, akwai wanda muka kama, akwai wanda suka gudu, ko ina suka shiga za mu neme su, kuma za su kasu. Wannan jarimar da suka yi, ka cinna wuta cikin gida, Ko ba da kana da niyyar ka kashe ba, barantana ka san da mutane kuma ka niyyar ka kashe su. Wannan iyakan jarima, iyakan laihi a cikin dokanmu. Kuma insha Allah za ka gan wahala a duniya, wahala ta kaso, ta kaso, inda za ka jima